Gaskiya a maganganun da kika gaya min kin tayar min da hankali, kin sa shauku ya shiga cikin zuciyata. Kin san shi aure in ba yadda a ciki akan samu matsala. Ya kamata mutum zai aure ya yadda da matar da zai aura, babu wani zargi tsakanin shi da ita. Ke kuwa me kike so ki gaya min?
In dai hakan ya zama ba sharri ba, shi ya fi komai dacewa. Amma ina da hujja da zai sa ka yanke hukuncin da ya dace da kanka. Ka buɗe zandarka.
Na buɗe.
Kai joining ɗina. Ga su nan suna shigowa. Duk wani bayani da ya dace yana ciki, kuma na tabbata za ka neme ni da kanka. Na barka lafiya.
Wai ni Hafsa za ta ci amana? Ni Hafsa za ta ci amanar soyayyata? Abin da ya fi bani mamaki ma Alhaji Suleiman da nake ganin sa kamar mahaifi da shi za a haɗa baki a munafurce ni. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wata sabon gani. Ya? Ba ku kun san nan kuwa za ku zo?
Eh.
Na gaishe ku masu kirki, yau wata na 4 sai yau kuka daman zuwa.
Ai ke ma kin san ko ba mu ce miki komai ba inna ba za ta bari mu ta faman sintirin zuwa gidanki.
Sai an yi magana ki ce wani iya. Bayan kawo muku ruwa. Ai dole ba ki ce kuma yau dole ki shiru.
Ni zaman ki ma ba sai kin yi wahala ba.
In yi zama na.
Yanzu muka sha ruwa.
Wani sani ko? Ka sani.
Masu cin.
Ke dai kika sani. Yanzu ke kaɗai ce dai baki fito da mijin aure ba. Amina tana tafiya daga ke sai iya za a bari.
Eh to ai kin san abin na Allah ne.
Yanzu nake duba lokaci nace har ƙarfe 10 ta yi baka dawo ba. Lafiya dai ko? Ka san in ban ganka ba bana iya rantsawa. Ina ka tsaya?
Ke da Allah dakata da Allah. Ni fa a daidai wannan lokaci wallahi ke ce damuwata kuma ke ce matsalata. Ni fa na tsane ki, bana ma son ganin ki wallahi.
To me na maka?
Sai ki.
To ka tsaya ka gaya mun mana. Barka da asuba. Daman ga abincin karyawan ka can na shirya ma. Mu je ka ci.
Ke da Allah dakata da Allah. Ni fa wallahi ji nake muryan ki tamkar haushin kare. Ba na so in dinga jinta.
Ismail, yau ni kake kwatantawa da wulaƙantacciyar dabba? Me laifina? In kai na ce ka zo ka karya?
To me bambancin ku? Ai bambancin ku kawai siffa, amma duk halayen ku iri ɗaya ne. Ke bari ki jin gaya miki, kin zalunce ni, kin ci amana ta. Wallahi Hafsa ki fita daga harkata ko kuma in karya ki. Abincin banza. Anu alaikum salam.
Kana ka
Da Allah, da Allah tsaya da Allah. Idan kika lura yanzu ni ina cikin hutawa ne, bana son damuwa. Ni fa kwata-kwata bana so ki dinga zuwa kusa da ni wallahi.
Mijina, wai me yasa ba za ka tausaya min ba? Zuciyata zafi take min, tamkar za ta fashe. Me yasa ba za ka duba maraici na ba da abin da yake ciki na?
Ki kin san da maraicin naki kika aikata abin da kika aikata?
Ai baki san darajar kanki ba wallahi. Kin ga wannan cikin da kike magana, wallahi ki nemi ubansa, dan ni ba ubansa ba ne.
Wace irin magana kake faɗa?
Abin da kika ji na faɗa shi na faɗa. Wallahi ki je ki nemi ubansa.
Suleiman.
Na ban miki falon.
Ismail. Na ga ta kaina na shiga. Wannan wani irin masifa ne daga wannan sai wannan, ina zan sa kaina?
Anya ko ya na ganki haka? Gaskiya ba kamar wancan zuwan da muka da ni da Anta Amina ba. Anya ko babu abin da yake damun ki?
Kin san mace mai ciki sai a hankali. Ban jin daɗin jikin ne kawai.
Amma gaskiya kuna burge ni yanda kuke gudanar da rayuwarku. Ina ma a ce ni ma na samu miji kamar Ismail.
Ai komai na rayuwa da ke gani lokaci ne. Kuma duk wanda kika ga ya kai yanda ya kai, to haƙuri ya samu haka. Ke ma in kika kwantar da hankalinki, kika ci gaba da addu'a, sai Allah ya baki miji kamar Ismail ɗina.
Haka ne. Amma yaushe miji zai zo min? Ko san lokacin da tsufa ya fara bayyana a fuskata. Ki duba fa ki gani yanzu. Babu wanda yake zuwa wajena. Gashi Anta Amina ta samu wanda za ta aura. Ke kina gidanki. Kuma gashi duk a cikin ku ni ce ƙarama. Wallahi inna kanta ita ma yanzu abin yana damunta. Ni yanzu ko bacci ma bana iya yi saboda tunani.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Komai zai wuce da yardan Allah. Ni ma zan taya ki da addu'a, kin ji ko? Ki dinga addu'a sosai. Ki yi haƙuri. Bari in ga miki wani abu ki sha.
A'a, ki huta.
Haba Ismail, ya za ka shigo kai tsaye babu sallama?
Dole ne in maka sallama? Ba ma zan yi mamaki ba dan ka tambaye ni. To ina so in gaya maka, dan ka yaudare ni, baka isa ka yaudari Allah ba. Ya kamata ka ji tsoron Allah domin yana ganin ka.
Ismail, ka san ku da wanda kake irin wani maganganu?
Na sani an gaya maka. Kar ka ɗauka ka samu nasara a baya, yanzu ma za ka samu nasara a kaina. An yi walƙiya an gan ku. Duk abubuwan da kuke shirya na riga na gane. Ka bani aiki sannan ka ɗauki karuwarka ka bani ita a matsayin mata. To wallahi ka ji tsoron Allah.
Ka Ismail, ni kake gaya wannan maganganun? Duk zan tsaya da ka ofis ina ka ji ko?
Zan fita. Amma ina so ka san cewa wallahi Allah sai ya saka mu. Azzalimi kawai. Dubi shi kamar mutumin kirki.
Na rasa inda zan sa rayuwata. Wallahi na fara gajiya da abin da Ismail yake ma a cikin gidan nan. Na gaji. Ba ki ga irin cin kashin da yake min ba.
Ko wanka na ce zo ka shiga sai ya zage ni, ga abinci sai ya zage ni, na rasa me na yi masa. Sai ya ce na ci amanarsa, waye mutu waye tashi, shi bai gaya min dai abin da na yi masa ba. Ni na fara gajiya gaskiya.
Subhanallahi. Amma ko ni mamaki. Wani irin laifi kika masa haka da har yake miki irin wa'annan abubuwan? Amma kuma ke a naki tunanin babu wani laifi da kika yi masa? Ba ko ba zai ba a ce Ismail dinga lissafa ki da dabbobi wanda ba su da amfani.
Amina, wani laifi ne ya masa? Idan ma na masa na manta, ai ku ba za ku manta ba. Kun san farkon haɗuwa na da shi, kun san soyayyar da muka yi da shi da abubuwan da muka yi. Ban taɓa masa komai ba. Sai yanzu zai dinga saka min da irin wa'innan abubuwa? Gaskiya, na gaji.
Amma a gaskiya idan har Ismail ya ce zai haka, gaskiya bai kyauta ba. Ya manta da irin alkhairin da kika yi masa? Ya manta irin abubuwan da kika dinga faɗi tashi a kansa? Sannan kuma sai yanzu ne zai fara wulaƙanta ki? Ai bai kamata a ce haka ba. Kuma ni wallahi a tunanina ban taɓa kawo Ismail zai miki haka ba. Saboda irin rayuwar da kuka yi da shi.
Mutum kenan ai. Ni fa gaskiya jikina ya fara sanyi. Sai in ga nan gaba kaman zai iya saki na domin wa'insu kalaman da yake faɗa ko idan ya faɗe sai kiga kaman ba shi ba wallahi.
Gaskiya Ismail ba zai sake ki ba. Bana tunanin zai iya sakin ki. Saboda ai akwai amana tsakaninku.
Ya.
Kai.
Ni na mai. Dan ba kya gidan nan ne ba kya gani irin cin kashin da yake min, wallahi da ba za ki ce haka ba. Me na taɓa mai? Ai ku ne shaida na. In ma na taɓa mai wani abu ku ne shaida na. Mm? Na gaji, wallahi na fara gajiya. Gaskiya.
To, ni da abin da zan gaya miki shine ki ci gaba da haƙuri. Ki ta haƙuri, dama shi zama aure ya gaji haka. Sai ka haɗa da haƙuri. Ki ta haƙuri. Kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ya yi miki wannan abin da yake damun ki.
To, ko ma menene? Allah ya bayyana mana gaskiya.
Yauwa, shine kawai abin da za a yi. Allah ya bayyana shi.
Ah.
Kallo kike ne? To riƙe wannan takardar. Rike?
Na asibiti ne?
A'a, ba awu ba ne. Wato na sake ki ne saki ɗaya.
Ismail, wai abin yayi zafi ne haka? Me haka?
Babu abin da ya zafi. Kuma da Allah kan nan shiga in fito in je gurin aiki in dawo ki tattara abin da kika san naki ne ki fita da shi, nawa kuma ki bar min. Kin ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gaskiya ne mamaki, ban taɓa tsammanin Ismail zai wulaƙanta ki ba sai da kika mishi sutura. Kika duk abin da kika samu shi kike bawa, sannan kuma yanzu sai ya wulaƙanta ki. Gaskiya bai kyauta ba abin da.
Anya kuwa, ni ina ganin an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Anya kuwa ba haɗa baki suka yi ta da Ismail ba? Yanda Ismail yake son ta a ce zai wulaƙanta ta, ni na ga ban ga dalili ba.
Dan Allah ki shiru. Ha, ya za ki ce haka? Ba ma son shirme. Magana ta gaskiya abin da ya aikata Ismail bai kyauta abu mai kyau ba. Ya za a yi daga bashi daga aure ba daɗe ba saboda yanzu ya samu abin duniya ko shine yake wulaƙanta ta. Kin ga irin halin na mazan kenan ko?
Wannan abin da kuke yi ba shine zai warware mana wannan matsalar ba. Kuna ji? Yanzu idan na gama girki na, dukkan ku za ku tashi mu tafi gidan babar tashi.
A iya tunanin Hafsa tamkar iya kike a wajena, saboda haka ban ga wani abu da zaki ɓoye min ba wanda ba za ki sani ba. Dan Allah ki wa Allah ki gaya min me ya haɗa ki tsakaninki da Ismail.
Abba, ko baka haɗa ni dan Allah ba? Wallahi Abba ban sani ba. Ko da baka haɗa ni da Allah ba, wallahi ni ban ma san me ne masa ba kwata-kwata a iya sani na. Ban san laifin da na yi masa ba.
To, kin san rayuwa komai zai iya kasancewa, amma alamu ba su nuna cewar hakan ba a fuskarsa. Amma daga ganin Ismail yana cikin damuwa.
Ban san dai mai na masa ba wallahi.
Babu komai kake damu, zan duba in ga halin da ake ciki, in Allah yadda za a warware. Komai zai zo da sauƙi, amma kin ga halin da yake ciki yanzu, ki bari tukun.
A warware komai. In Allah da komai zai zo da sauƙi. Kar ki damu.
Shi kenan.
Eh, ba komai.
Na gode.
Sannu.
To, a gaida gida.
Sannu. Madalla.
Zan shiga.
Allah ya sauke. Madalla.
Kin gani? Komai yanda muke tsammani ya tafi.
Haka ne.
Amma fa kin gani da gani nake kamar ba za mu yi nasara ba.
Haka ne. To ani ban so aikin nan ya kai har zuwa wannan lokacin ba. Amma ba komai ƙawata, kin yi ƙoƙari sosai. Don haka ni ban san ta inda zan gode miki ba ma.
Baki da matsala, kin wuce komai a gurina. Ba abin da ba zan iya ba domin in ga na taimaka miki. Ko don farin ciki.
Gaskiya ne, sai abu na ƙarshe. Dan Allah ina so ki riƙe mana sirrinmu kamar yadda kika alƙawarta a baya.
Baki da matsala. Ai ba sirrin ki ne ke kaɗai ba. Sirri na ne ni da ke. Kuma kin ga cikin nan ba fa dan tuwo kaɗai ake ajiye shi ba. Ana ajiye shi ne don sirri. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Insha Allahu babu abin da zaki samu daga gare ni. Yanda ni ba zan iya tona kaina asiri ba, haka ke ma ba zan iya tona miki ba.
Haka ne ƙawata, shi yasa nake son ki da yawa.
A wallahi kar ki damu. Ni ma ina ƙaunar ki sosai.
Akwai tafawa. Kai, kina burge.
Ai je za nake ƙara son ki.
Gaskiya na yi mamakin Ismail. Na yi bi duk wani hanya da ya kamata in bi. Na yi duk wani abin da ya dace in yi. Amma wallahi abin ya ci tura, Ismail ya ki. In fact, in ma na ɗauko masa magana kakkaucewa wa magana yake yi, ƙoƙari yake yi, baya son ma mai wata magana makamancin naki. Ki dogon nazari Hafsa. Shin babu wani abin da ya shiga tsakaninku da Ismail?
Kowa dai magana kenan guda ɗaya, kowa ya ce na yi tunanin ko na masa wani abu, ni ba abin da na yi masa. Usman, dan Allah ka taimake ni. Ba na so na rasa abokinka, ina son shi. Mareniya ce ni kuma ga abin da yake cikina, dan Allah ka taimaka min.
To, kin ga ni shawara da zan baki a yanzu, Ismail ya je ƙololuwa, ya yi fushi matuƙar gaske. Mu yi haƙuri mu ba shi dama har ya huce ya sauka daga dokin fushi da ya hau. In ya so sannan a hankali sai mu ƙoƙarin in nushe shi abin da ya yi, in kuma yi ƙoƙarin in ji me ya shiga tsakaninku, wani laifi kika yi masa, har mu ga mun shawo kan wannan lamarin. Kada garin neman mu ji wannan abin a wannan hali da yake ciki ya kai ga ya aikata kuma abin da ya fa abin da ya aikata miki a yanzu. Hafsa, wannan jarabta ce daga Ubangiji, kuma ya kamata ki amshe shi hannu biyu. Mafi akasarin lokuta Ubangiji yana testing ɗan adam, yana ƙoƙarin ya sa shi a wasu wani yanayi ya ga ko zai yi gode masa kuma ya koma gare shi. Ki ƙoƙari ki yi haƙuri, wannan duk jarabawa ce. In Allah yadda kuma za ki haye. Ba na son ki tashi hankalinki, kin ga irin hali da ke ciki a yanzu. Yanzu babu abin da kike buƙata illa ki kwantar da hankalinki, Allah ya raba ki da abin da ke tare da shi lafiya. Insha Allahu komai zai warware. In ba ki da hakki, Allah zai fito da gaskiya daga cikin ƙarya. Kuma in Allah ya yarda, na san kina da gaskiyan abin da yake zargi ba lalle kin yi ba. In ma akwai wani abin da yake tunani ba lalle tunanin sa aka yi ba ki wannan ba, saboda haka ki ƙara haƙuri.
Dan Allah ka ci gaba da lallaɓa min shi.
Ba damuwa insha Allah.
To shikenan.
Eh, in Allah yadda duk yadda ya kamata in yi dai zan yi da yadda Allah. Eh, ki ƙara haƙuri ko dan yanayi da ke ciki bai kamata ce kina ɗaga hankalinki ba. Eh, insha Allah zan masa magana.
A gaida mama Amina.
Ma za su ji Allah ya.
To, alhamdulillah, wato abin da ya sa muka taru a nan. Ismail, ka bar mu a cikin duhu, mun kasa gane me yake faruwa. To Allah ka fito kai mana bayanin abin da yake faruwa.
Ni fa wallahi Alhaji, duk duniyan nan kai ne abu na biyu da na fi tsana wallahi. Ni tsakanina da kai Allah ya isa, sai dai Allah ya mana hisabi. Ka cutar da rayuwata.
Ni ne mutum na uku wanda zan warware muku wannan matsala.
Malam, me ya kawo ka nan?
Ba ruwan ki, dakata.
Muna jin ka.
Jiya da daddare ina jin fatawoyin Rahama wanda Dr. Sani Rijiyar Lemu yake gabatarwa. Na ji irin azabar da Allah yake wa wanda ya raba aure ake bashi ranar gobe alƙiyama. Na tsorata matuƙa, zuciyata ta girgiza. Yanda abubuwan suka kasance shi ne.
Na ji labarin ka haɗu akan wannan harkar.
Gaskiya ne.
Hakan ne ya sa muka kawo maka aiki. In dai har za ka yi mana wannan aiki, To tabbas na maka alƙawarin za mu biya ka yadda kake so.
Ok, wane irin aiki kike so kenan?
Ina zuwa. Ina so kai min aiki akan waɗannan hotunan.
Ok, da wannan da wannan? Kuna so a haɗa su kamar mata da miji kenan?
Ka ajiye waɗannan binciken a gefe. Za mu yi magana kawai.
Haka ne, amma kin tabbata zai yi mana abin da muke so?
Ina da tabbacin zai mana, kuma ba na tunanin za a iya samun matsala daga gare shi.
Haka ne. To a gaskiya ina so ka kiyaye mana sirrinmu. Sannan kuma ka yi mana aikinmu yadda muke so.
Amma kun san wannan aikin akwai haɗari a cikin shi?
Kar ka damu. Ina so ka cika mana aikinmu, mu ma za mu cika maka namu.
Ba na tunanin za a iya samun matsala.
Ah, tun jiya muka yi da ku za ku zo. Mun yi waya da Sumayya kuma ta ce min ta baki kuɗi ki kawo. Amma sai yau nake ganin ki.
Eh, ta bani. Yana gurina. Ta daɗe da bani kuɗin yana gurina ne. Shi yasa baka wani.
Amma wannan sun cika koyan da muka rubuta.
Riga ka gani.
Da na ga 12.
Eh, ni ma na kwashi kaso na.
Amma ba haka muka yi da ku ba, ai kar ku karya alƙawari mana.
Kana tunanin zan baka aiki ne ni in tashi a aikin banza babu abin da na samu?
Wannan abun ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba da gani har ku. Idan ba kwa son wani abu ya biyo ba, to ku cika min kuɗi.
Kar ka raina kanka hankali, kuma ni ma kar ka bari ka raina min hankali. Waye bai san nawa ake aikin ba, ko dan mun bankaɗa maka sirrinmu shine yanzu zaka zo ka fara mana hanya hanya.
Ok, aka yi ka ce? Aka yi ka ce? Amma da abin da ya biyo baya kar ku ga laifi.
Me zai biyo baya?
Shikenan, ba damuwa.
Kai daga gani na ka san bana tsoron matsala kuma bana gudunta. Don haka fama da shi.
Bayan kwana 2 da muka yi haka da Sadiya da Sumayya, sai na ji wannan wa'azin. Na tsorata matuƙa, gani nake kamar ba zan kai wayewar gari ba. Saboda haka don Allah ina roƙon ku ku yafe min akan wannan kuskuren da na aikata.
Kin bani mamaki. Ban taɓa sanin ke kina da mugun hali haka ba. Menene ribar ki idan kika raba sunnan ma'aiki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me yarinyar nan ta miki? Yarinyar kirki. Mai ladabi da biyayya, abin duniya bai dame ta ba. Ki rasa wadda zaki wasa kaya sai ita. Menene ribar ki? Menene amfanin yin hakan? Don Allah ki dawo mutum sak. Ki gyara halayenki. Kin bani mamaki wallahi.
Umma, dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mu. Na san na aikata babban kuskure. Wanda cewar sharrin shaiɗan ne da kuma hasarar ta ɗarsu a cikin zuciyata. A lokacin da na ga Hafsa tana samun ci gaba a cikin rayuwarta, sai hasara ta ɗarsu a cikin zuciyata, na ji duk duniya ba wacce na tsana sama da ita. Lokacin da na ga tana da saurayi wanda ba shi da mamora, nake murna da farin ciki. A wannan lokacin da na ga Allah ya yi masa, sai na ji duk duniya ba wacce na ƙara tsana sama da ita. Ita kuma Hafsa ba wanda take da kusanci a tattare da shi fiye da ni, saboda ta bani yarda da amana. Amma na butulce mata. Don Allah ku yi haƙuri. Umma, don Allah ku yi haƙuri ku yi
To ba mu za ki nemi gafara a wurinmu ba. Ita wadda kika yi wa laifi, ita za ki nemi gafara a wurinta. Ki je wurin ‘yar uwarki ki nemi gafara a wurinta. Kuma ki gyara halayenki. Ki gyara halayenki, wannan ba daidai ba ne.
Inna lillahi. To Ismail, kaga bai kamata ka yanke hukunci a cikin fushi ba. Ka tsaya ka yi bayani ka san me yake faruwa tukun kan ka yanke hukunci. Kai kuma bawan Allah, Wani irin mutum ne kai zaka haɗa haram ka cuɗanya haram a cikin neman abincinka saboda Allah? To kamar inda kai wannan nadamar, ka zo kai wannan bayani, to Allah ya sa ka ɗore nadamar ka har tsawon rayuwarka.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na ji kunya. Nan gaban Allah yadda sai na yi bincike kafin na yanke hukunci. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Hafsa, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yafe min abin da na miki.
A gaskiya ban taɓa tsammanin cewa za ka dawo gare ni ba, domin irin laifin da 'yar uwa ta yi maka laifi ne mai girma. Da Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, kuma ita ma ta yi nadama.
Aba, babu komai, kuma kin san shi duk abin da ke gani a duniya yana da sila. Komai kuma muƙaddari ne daga Allah. A dukkan musulmi ya kamata ya yarda da ƙaddara, alheri ko kuma sharrinsa. Saboda haka wannan ba komai ba ne, ya wuce.
Gaskiya ne, amma samun irin mutum irin ka gaskiya zai wahala. Da haka mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba komai. Abin da ya sa dama na zo ne saboda turo magabata na yi magana auren inda hali.
To ai dama damar taka ce. Da haka duk abin da kake so shi za a yi. Kawai ka turo su a yi magana.
Na gode. Sai sun zo.
Hafsa, ina so in roƙi ki dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi kuskure dai an riga an yi, kuma ƙaddara ce ta jawo hakan, ba wanda kuma ya wuce ta. Dan Allah ki haƙuri, saboda ni ɗan adam ne, ajizi ne, ban wuce kuskure ba. Dan Allah ki haƙuri, ki tuna irin soyayyar da muka yi da ke a baya.
Yanzu so kake na saurare ka?
Abin da nake buƙata a yanzu kenan.
Idan har kana so na saurare ka, to ina da sharaɗi guda ɗaya.
Ina jin ki, Hafsa.
Tsallen kwaɗo nake so ka min.
Ai wannan shi yafi sauƙi. Da in kin yafe min wallahi zan yi.
To da shi na yafe ma.
Kin yafe min?
Ba dan halinka ba, Dan Allah.
Allah. To alhamdulillah, na gode wa Allah. Hafsa ta yafe min.